Na taho in ci arzikinka ya Imamul Mursalina, shugaban dukkan halitta mai minawwaratil Madina, ambatanka ko da yaushe ya zamo bargon jikina.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yahaya Usman, amma duniya ta fi sani na da Malam Yahaya Makaho. Ni Malam Yahaya Makaho haifaffen ƙaramar hukumar Giwa ne ƙarƙashin ward ɗin Idasu. Sannan kuma an haife ni 1982. Na samu matsalar nan da nake makaina lakabi da ita, ma'ana makanta, 1985, sanadiyar wani ciwo da ake ce mawa bakon dauro, wasu kuma suna kiran shi da kyanda. Na fara waƙa 2007, a lokacin gaba siyasa ta zo, kuma a wannan lokacin ina ƙoƙarin nema ma kaina mafita saboda sana'ar bara da na tsallake da kuma sana'o'ina na hannu da na taɓa, sai da kwai, sai da ice, tura baro, kwasan bulo a baro, zuwa wani gida ɗaukar hatsi, sai da rake da kuma provision. Don haka sai na tsinci kaina a masana'antar waƙa, wadda a yanzu haka da ita na dogara, nake cin abinci, nake kuma biya ma kaina sauran buƙatu da na dukkan iyalaina da kuma taimako bakin daidai gwargwado.
Annabi Muhammad hasken annabawa, Ahmadu matsayinka ba zai misaltu ga kowane ɗan adam ba.
Allah alhamdulillahi, don kai ka nufe ni in je Madina da Makka na yau ziyara, na halarci duk inda ya kyauti, na shafa ko ban gani ba. To, babban ƙalubalen da baya wuce na abin da ya zame ma 'yan arewa, musamman Hausawa, jiki na ganin cewar duk mutumin da ya naƙasa a kowane irin hali ka gan shi, sunan shi mabaraci. Wannan dalilin yasa lokacin idan na waƙa, ban san mutum ba, bai san zan mashi ba, amma a matsayina na wanda nake so a sanni kuma in samu madogara, sai in yi ma mutum waƙa, in na ji sunansa in je in kai mashi. Idan na je kai waƙar, tun a gurin mai gadi yadda zai fara kyarata da nuna man cewar mai gida baya nan ko da yana nan. Wannan su ne ƙalubalen farko da na fara fuskanta.
Daga ina kake har kake ta tsumi tun a ɗazuwa? Me ke tafiya da kai a gare ni, gaya mun yanzu. Ma'alan Yahaya, idan da halifa ba zan kasa ba.
Babban nasarar da na samu, ko yanzu ma ɗazu da ka je guri na ka ga ina gabatar da training, ai daga nan zaka gane an samu nasara. Saboda da idan ka shiga YouTube ɗina zaka ga wata waƙa da ne lokacin ina Yahaya na gaske, yanda ka san a hure ni in faɗi haka nake. Amma ka ga yanzu na yi ƙiba da alamomin jin daɗi sun tabbata a jikina. Sannan lokacin da ban fara waƙa ba, ina kwana a zaure ne. Lokacin da na fara waƙa, na zama ina da shago na zaman kaina wanda ni kaɗai ne a ciki. Kafin nan na zo na aure, na kama haya na 60,000. Shekara ta dawo na kama na 120,000. Shekara ta dawo na sayi gidan kaina wanda a yanzu a cikinsa nake. Shekara ta dawo na tafi aikin umara kamar yadda na baka labari ɗazu. To, wannan kaɗan daga cikin nasarori kenan. To, kira na dai na farko ga al'umma shine, idan baka taimaki mutum ba, bai kamata ka zage shi ko ka kyare shi ko ka gaya masa maganar da babu daɗi ba. Duk wani na ƙasashe da ke yawo a doron ƙasa, duk basirarsa da hikimarsa, idan bai samu taimakon mutanen gari ba, ba zai iya yin komai ya samu nasara ba. Don na san makafin da suke saƙa, na san masu haɗa mai, na san masu haɗa sabulu, na san masu yin turare. Duka waɗannan mutanen abin da suke yi sana'a ce mai muhimmanci, amma saboda babu ƙarfin gwiwa daga mutane, sana'o'in ba za su iya riƙe su ba. Ƙarfin gwiwar kuwa ita ce da in sun yi wannan sana'o'in, akwai inda za su kai a saya kai tsaye a ba su kuɗi. To kaga za su samu jari da mafita kai tsaye, ba sai sun je sun yi barace-barace ba. Ka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku, inda dai ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba.